Zalla.
Ku ci abincin mana. Sa hannunku ku ci abincin. Matso ki ci. Kullum aka tashi siyo kayan abinci ba za a duba mai kyau a siyo maka ba, sai an siyo wanda zai wahalar da kai a rayuwa. Sai an siyo maka wanda zaka wuni kana tsinta idan kama sai ya kusan kamar zai faɗo ƙasa.
Maryam, Khadija, maza iloma, maza iloma.
A kakka sa su ƙwari mana. Su ci a hankali ma.
Dan ce su ci Lami. Hancininki wallahi Lami. Ki dinga yi a hankali Lami. Rayuwar nan sai a hankali.
Yaya kuɗin cefa ne ga wasu kuma kana niyyar riƙewa?
Wannan kuma Lami, shi zan hau ɗan sau. Domin nemo kuma abin da za a bayar kuɗin cefanen goben Allah kai. Ai mana addu'a. Sai na dawo.
Kamar ya sai ka dawo wai? Ha. Ban gane sai ka dawo ba. Ya magana anko da ne maka kuma?
Lami kenan. Wanda abinki Lami, tunda kayan sallan ki sau ɗaya kika sa ba su kuma lalace ba, me zai hana ki ƙara maimaitawa?
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin ƴan uwa da abokan arziki? Ko so kake ni in je in nemo kuɗin in wa kaina?
A'a Lami, abin da nake nufi ke haƙuri ba ni da shi. Ba wai ina nufin haka ba ne. Ba buƙata ta yi haƙuri.
Tabɗi jan. Ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya? Sannan zaka ce in haƙura da ankon bikinta? Ai ko wallahi ba za ta sabu ba. Kai ma ka san wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Lami, tunda na baki haƙuri kin ki haƙura ko? To shikenan. Duk abin da kika ga ya dace kiki sai na dawo.
Allah ya sauwaƙe wallahi da namiji mara zuciya wallahi tallahi. Kai wallahi idan na biye maka wallahi tallahi sai dai a zo a min dariya wallahi. Sai mutum ya ji kunya. Ku tashi, ku tashi mana, tashi da Allah gafara, tashi. Sauri mana sa takalmin mu je, kike kallo na ke ma, ƴaƴan gado.
Yaya jikin?
To, alhamdulillah Amina, amma har yanzu zazzaɓin ya ƙi sauka.
Allah ya baka lafiya. Ni zan fita.
Za ki fita Amina? Allah ya sani Amina ba na son wannan auren da kike. Ba ta cikin tsari da tarbiyya ta addinin Musulunci. Amma tun da ƙaddarar mu ce ta zama haka, ba yadda muka iya. Amma kar ki manta da nasiha da nake miki. Ki ji tsoron Allah a duk inda kike. Sannan kuma idan kin je kin samu abin da kika ga zai ishe ni mu ci abinci da ni da ke, ki yi haƙuri ki dawo gida. Kin san ba na son abin da zai taɓa mutuncin ki da rayuwarki. Amina.
San abin da nake ji a zuciyata, kai ma shi kake ji. In Allah ya yarda zan yi wannan ƙoƙarin. Ka kula da kanka kaji.
Babu komai Amina. Ki je. Allah ya baki sa'a. Allah ya tsare ki daga sharrin masu sharri. Ba komai. Allah zai dubi. Insha Allah Allah ba zai bar mu haka ba. Ki riƙe Allah. Ki ji tsoron Allah. Allah ya miki albarka.
Sai na dawo.
Na gama soya kifin. Ga kifin an soya, dama guda uku ne ka sani. To shi na ce in mana yadda dabarar mu ta mata. Wai hakan ɗan raba mana biyu sai mu ci rabi yau. In ya so goben Allah kai mu sai mu ci rabin kuma.
A'a. Da farko kin manta yau na yin azumi.
Da haka.
Sannan na biyu kuma wannan abincin, wannan iya kifin da aka dafa shi yau sai a ci. Sarkin da ya ba mu wannan yau yana nan ba bacci yake ba kuma ba mutuwa yake ba. Shi zai ba mu gobe.
Haka.
Eh. Allah ya nufa gobe sai a samu fiye da wannan a yawa ko kuma a samu wani abun ba shi.
Gaskiya wannan ilmantarwa ce fa. Wallahi kuma na ƙaru sosai. Kada mutum ya ce zai samu abu ya ta ajiyarsa. Ba kai kasan zaka kai goben ba ai. Allah da ya halicce mu shi isan za mu kai goben ko ba za mu kai ba. Wannan ma nasiha ce, ilimi ne, kuma na ƙaru na ji daɗi. Allah ya saka da alheri. Farida!
Farida! Ban Allah. Ki shige ɗaki kuma ke! Yaya magana abinci an gama dafawa? Yunwa nake ji.
Saura kaɗan ya ƙarasa, yanzu ma na je na saka cokali na ga da ruwa a ciki.
To dama babanki azumi yake. Ni ce nake jin yunwa yanzu.
Ya kusa da ruwa.
Ai, maza a dafa shi ta tsotse ta tsotse sosai daga daga ta tsotse. Au, ashe gaban malam nake. Za a rawa zan.
Ina ta dai baku haƙuri saboda halin rayuwa yadda yake. Ina ta baku haƙuri saboda halin rayuwa yadda yake. Ni dai in Allah ya yarda gwargwadon iyawata zan yi. Kuma kowane irin karatu na duniya, kowane irin karatu na duniya idan mutum ya sa shi a fefe, mutum zai tsince shi a gaba. Wani haƙurin da kuke yi da ɗan kaɗan ɗin, to wallahi wata ran sai ya zama muku abin alheri.
Allah ya sa.
Eh, sosai.
Yadda.
Kayan sallah ku ne.
Ta.
Sai a je a kai wajen ɗinki, in yi su abin da suka faɗa na kuɗin ɗinki sai a gaya musu an biya.
Mun gode, mun gode gashi. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki.
Abba, ina naka kai?
A'a, ni ku rabu da ni. Ni gara in kammala da ku. Ni duk sanda Allah ya hore mu na yi. Sannan kuma idan ni ban yi muku ba, waye ne zai yi muku?
Babu.
To kin gani.
Abba, kai kana son ka ringa tauye haƙƙinka a kan.
Farida, ba tauye haƙƙi da nake yi ba. Abin da ya cancanta in yi ne nake yin sa. Duk uba na gari yana da sha'awar ya sauke haƙƙin iyalinsa da suke kansa. A dukkanin ku ababen bawa kiwo ne in ji manzon Allah. Kuma kowanne a cikin su sai kowanne a cikin ku sai kuma kowanne a cikin ku sai an dakatar da shi an tambaye shi ta ina ya bi da wannan kiwon nasa. Saboda haka wannan dalili yasa ba na ta kaina nake ta kanku. Addu'a kawai za ku yi. Allah Ubangiji hore mu, Allah kuma ya rufa mana asirin mu duniya da lahira.
Amin ya Allah, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ja girma.
Sai mu gana da abinci.
Amin amin. To Ubangiji Allah ya baka. Allah ya baka arziki ta hanyar da kake tsammani da hanyar da baka tsammani.
Haka ne ya albarka. Kin ji abin da ya kamata ki faɗa tun farko kenan.
Muna dai daɗa godiya, muna godiya. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara buɗe.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, na gode.
Mun gode, mun gode.
Sai maganar abinci. Ko ba da farko.
An gama. Sai asibiti.
Ko bayan raina ban yadda ku takura wa jama'a ku karɓa abin hannunsu. Ku nemi naku. Duk hanyar da za ku bi, ku bi ta inda wannan hanyar ta cancanta ku samu naku. Madadin a baku sai da ku bayar. Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yadul uliya khairun min yadis sufla. Annabi ya ce hannun sama ya fi hannun ƙasa, domin shi hannun sama shine mai miƙawa, hannun ƙasa kuma shine mai karɓa. In dai zai zama kullum haka kake, to a ƙasa kake. In ya zama kullum haka kake, to a sama kake. Bayarwa yalwa ce a duniya da lahira. Sannan hanawa ƙuntata ce a duniya har zuwa mutuwa. Ina tsoron wannan duniya da yadda ta lalace da tarbiyya a cikinta. Ina ma a ce ina da ikon da zan hana baɗala da shiririta da lalata da na yi, amma babu yadda na iya. Domin haka Allah Ubangiji ya hukunta. Kuma ‘yan kaɗan a cikin mutane su ne waɗanda suka hankalta da lalacewar duniya. ‘Yan kaɗan a cikin mutane su ne suka hankalta da cewa duniya lalatacciya ce. Farida, ko bayan raina, dan Allah, dan girman Allah, ko bayan raina, kar ki zubar da mutuncinki, kar ki lalatar da rayuwarki dan a baki ɗan wani abu na duniya. Kada kwaɗayi ko burin samun abun duniya ya sa ki aikata zina. Ki zama ‘ya ta gari wacce zan yi alfahari da ita gobe na kiyama.
Me kuma ya kawo wannan maganar, malam?
Hajara, da yawa 'yan mata suna lalacewa, ko kuma in ce ana lalata su, don babu yadda za su yi tare da su da iyayensu, ko kuma in ce don ba su da ƙarfin da za su tallafa kansu. A madadin a taimaka musu, sai a dinga zubar musu da mutuncinsu, su kuma su karɓa ba don suna so, sai don su sami madafun rayuwa. Wannan lalacewa ta isa. Wannan shine babban abin da yake tada min hankali idan na duba cewa ban tara muku komai a rayuwata ba, kuma ni ban bayar a jiya. Idan ta Allah ta kasance, ban san a yaya za ku tsinci kanku a cikin rayuwar wannan lalatacciyar duniyar. Duk da cewa na san irin tarbiyya da biyayya da na koya muku a rayuwa, amma ina tsoron yaya za ku yi rayuwa a cikin wannan zamani kamar yadda yake cancanta al'amura.
Allah shi ne zamani, shi ke da ikon zamani. Na tabbata idan muka kiyaye dokarsa, Allah zai kare mu.
Haka ne.
Abba, in dan wannan ne ka daina ɗaga hankalinka. Da yardar Allah ba za mu taɓa tozarta bayanka ba.
Allah ya sa haka bai. Allah kuma ku kariya a rayuwarku.
Amin sun amin. Allah ya baka lafiya.
Amin summa.
Abba sannu.
Sannu.
Yau. Shi. Ya mun fito.
Sannu.
Ya rasu.
Da ba da sa'a.
Amin summa. Amin. Shiga kuɗin makarantar taki.
Na gode, Allah ya saka da.
Da kuɗin hand out ɗin wanda za shi mota da shi.
Yanzu haka za ka fita?
Eh, zan fita a haka. Tunda na san sauƙi ko?
Haka ne. Allah dai ba da lafiya.
Sannan kuma sai in na fita ne
Allah dai ba da lafiya.
Sai in na fita ne don in samu abin da za a kai baki. Kuma dama mota ta lalace, sai dai idan Allah ya hore sai a samu a gyara.
Amma dai in ka fita din sai ka ɗan tattaka a hankali.
Ba komai, na gode.
Tunda zaman ma kumewa jikin zai kamar motsa jini ne hakan ba.
Gaskiya ne, na gode sosai.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
To Ubangiji Allah ya hore maka ka sai sabuwa.
Amin, na gode sosai. Sai na dawo.
Amin, to Allah ya sa. Allah ya kara lafiya. Allah ya ba da sa'a. Yanzu sai kuma sai ki ƙoƙari ki je ki mana wanke-wanke. Idan kika yi wanke-wanke kika gama, amma fa da sauri saboda ki ƙoƙarin tafiya makaranta.
Har na gama ma lokaci ba zai ƙure ba.
Akwai wasu kwanukan a nan. Kuma za ki shara.
Umma, Umma, da gaske ne babana ya rasu? Umma, ki mun magana.
Haƙuri Farida, ki haƙuri. Da gaske ne, da gaske ne. Amma babu komai. Allah ne ya ba mu shi, kuma Allah shi ya karɓi abinsa. Tsakaninmu da shi sai dai addu'a ta fatan alheri. Duk mai rai mamaci ne, mu ma wata ran bin shi za mu. Kafin shi wasu sun tafi, ki sa wannan a ranki, ki yi haƙuri. Dole dama aka haɗu sai an rabu wata rana. Tunda dai mu dai burinmu mun rabu da shi lafiya. Yana shi mana albarka. Ba shi da matsala da mu, ba mu da matsala da shi. Ai ko wallahi tallahi yayi kyakkyawan ƙarshe.
Kuma ba za mu taɓe ba bayan ransa in Allah ya yarda. Mi ta masa addu'a, ita ce gatan mamaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansa.
Amin ya Allah. Halin shi na gari ya bi shi. Sa bakin wahala kenan.
Salama, ɗan talle?
Hajiya.
Na'am.
Ya garin?
Lafiya lau.
An ƙara sauke.
An ƙara so. To, abin da aka saba ne. Gashi. Kai ko ɗan talle? Ka ƙara mana kuɗin naira 20 20 akan wannan farashin ba.
Ni ba wata ko sisi ba zan iya ƙarawa kawai in ba za ki siyar ba ki tafi. Ni ba wannan kayan siya nake ajiye su, ga nan na siyo daga kasuwa.
Ka san fa komai ya tashi ɗan talle.
A to in ba za ki siyar ba karɓa abin ki je, kayan daga shi nan ina da shi ba ma wani shiga yake taimakawa fa nake siya.
A'a, me ya zafi nan karɓi kaya na to na iya ba ni kawai.
A to ai na jikin zo za ki zo min da wani zance ne hajiya.
Kai.
Taimakawa fa ake siyan abin nan.
Ba ɗan talle, yau da gobe ana abin nan kullum.
Kayan ba to bayan kayan ba shiga yake ba hajiya.
To shikenan.
Ba matsala. Sai kin kawo wani ke.
To, Allah ba da sa'a. To, Allah ya taimaka.
Dan talle, dakata mana. Wai ba dai fita za ka yi ba.
A ba fita zan yi ko ce ta zo ta kawo.
Ya aka yi taliyan muka samu.
To an samo kaya ke.
Eh.
Kin sani ba farashin fa kamar na kullum ne.
Dan talle kullum ba za a ɗan kara ko kaɗan ba, ko 10 ne ka kara.
Wallahi shi ba ma ya ƙarawa.
Ni ba zan iya ƙara ba, ni fa kayan nan fa kawai taimakawa nake siya.
Talle ko goma goma ne.
Dan ba siyowa yake ba, ko naira 5 ba zan iya ƙara miki. Kawai wannan ma zan karɓa ne in ajiye kuɗin.
Kawo mu tafi kar a gan mu mu. Sauri muke.
Gashi, ku je sai an jima.
A'a, 100 ba ka ba da ina na.
Kayan ne fa kawai siya muke, ba wani daraja yake.
To mun gode.
Taimaka muku ake.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.